A daidai lokacin da 'yan kasuwar suke ta ƙoƙarin tattara nasu ya nasu su koma gida. A halin yanzu dai, mazauna wannan yankin da maƙotansu an jefa su cikin rayuwa ta ɗar da fargaba da tsoro, inda suke kira da babbar murya zuwa ga gwamnati akan ta taimaka ta karɓo waɗanda aka yi garkuwa da su, waɗanda suka ɓace. Domin a yanzu haka ma bayan mutum biyar da aka kashe, wasu kuma sun ɓace, ba a san inda suke ba, ba a ga gawarsu ba. Sannan kuma wasu an tabbatar da cewa sace su aka yi aka tafi da su. Kwana ɗaya kafin wannan mummunan harin ya faru a ƙaramar hukumar Bukkuyum ta jihar Zamfara, sojoji sun gwabza wani yaƙi tsakaninsu da 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Maru, ita ma dai a jihar Zamfaran, wanda a wannan yaƙi sojoji sun yi nasara sun kashe jagororin 'yan ta'adda masu tarin yawa. To washe garin ranar wannan ne kuma sai 'yan ta'adda suka kai wannan mummunan hari shi kuma a ƙaramar hukumar Bukkuyum a jihar Zamfaran, wanda ake ganin kamar ɗaukar fansa ne ko kuma huce haushi akan abin da sojojin suka yi musu.